Ƙazamai irin ku, fasikai, kangararru, mujirmai irin ku.
Ba gaskiya ba ne ka ce wai za ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ta kai addini da ita ba tare da ka samu bayani daga abin da ba Ƙur'anin ba. Ba gaskiya ba ne, su ma sun sani. Ni ina yin mamaki ba da hawaye mutum yana babatu, yana ƙara kafewa, kuma shi kansa ba gashi nan yana yi abin da ba cin Ƙur'anin. In ya ja ayan sai ya yi bayanin da ba a rubuce take a Ƙur'anin ba. Da kawai idan dai Ƙur'ani tsurarta ta isa, in ka ja aya misali, in ka ce wala qad alimtumun nashatal ula, haƙiƙa kun san faruwan farko, falaula tazakkarun, me ya hana ku tuna? Shikenan ka ci gaba a haka, ba wata ƙarin wata kalma, iya abin da aka faɗa iya shi za ka fassara. Dan girman gausi zai bada bayani.
Shine saboda haka tun da ake malam ba wani kafiri daga farkon duniya zuwa wannan zamanin, in banda zindiƙan sufaye na Najeriya, ba a taɓa samun wanda ya kira baba uban Allah, wallahi tallahi, sai wayannan kafiran. Ka duba ɗagawa irin na Fir'auna. Fir'auna fa mai gidan pyramid, har a yau technology na duniya ta kasa gano ya aka gina pyramid, sai kirdado kawai ake yi. Wannan gidan da yake ina, da yake Egypt ɗin nan, wannan gidan da aka yi, har yau technology duniya bata iya gano, technology da muke da shi, America, Russia da sauransu, har yau basu gane asalin ginin pyramid daga ina ya samo ba. Kawai sai dai kirdado kawai ake yi, ana tunanin kaza ne, wasu ce a aljinnu ne suka haɗa, wasu ce a'a. To idan mutane ne suka haɗa, ƙarfin mutanen, duwatsun da aka yayyanko.
A al'umma, wannan fa shine abin da ake cewa neman nema. Kana farautar wasu, kai ma ana farautar ka. Shikenan. Yanzu ka duba yadda wannan ɗan Baucin Jamilu, yadda ya hau kan shi, yadda yake cewa tun da aka halicci duniya har izuwa yanzu ba wanda yake ya taɓa yin ainihin kafirci irin nashi. Yayin da shi kuma ɗan anti yake bayani akan ainihin mabiya Alƙur'ani masu aiki da bayanin da ya zo a cikin Alƙur'ani shi kaɗai, ma'ana masu karanta Alƙur'ani tantagarya shi kaɗai, suna wa Allah ibada da shi. To abin da kace wai ba zai yiwu a ce mutum zai ɗauki Ƙur'ani shi kaɗai ya karanta ya ibada da shi ba tare da ya ɗauko wani bayani a wajen Ƙur'ani ba. To Allah ya ce zai yiwu. Ɗan anti, Allah ya ce zai yiwu. Don haka ku ba ku isa ku ce mana ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wata'ala shine ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Allah ya ce ku bi kaɗai abin da muka saukar a gare ku daga wajen Ubangijinku, kar ku bi kowanne irin abu bayan shi, da soyayyar cewar a ciki za ku fahimci addini. To kai kuma ka ce zai yiwu, kai kuma ka ce ba zai yiwu ba, shi kuma Allah ya ce zai yiwu. Don haka mu mun yarda Allah ya ce mana zai yiwu, kuma ya ce mu ɗauka, kuma mun yarda mun ɗauka. Idan mun fahimce ka da kyau dai, abin da kake kiran mu akai shine, idan mun karanta Alƙur'ani mu zo mu ji menene Inyas ya ce, ko wannan da ka sa fasta shi a bayanka, mu ji menene Inyas ya ce. Haka kike so ko? Idan mun karanta sai mu zo mu ce menene kuma nan aka faɗa, menene Inyas ya ce. To abin da san ba za mu yi ba, ba za ta yiwu in ban da ma dai tsanin ilimi, tsanin ilimin addinin Musulunci ya zama kawai kowa takawa yake, kawai yana hawa yana tafiya. Ta za a ce wai ɗan anti shine zai zo yana magana akan waɗanda suka riƙe Alƙur'ani, Alƙur'ani kaɗai? Ina ruwanka da littafin Allah mu? Ina ruwanka? Kai da kake bautar Inyas, ku da kuka samu ma ƙarin igiyoyi a cikin aƙidar taku, mummunar aƙidar ku, kuka zamo ku ne ma allolin, ba ma Inyas ɗin ba da kuke kiran cewar shi Allah. Mu da muka rungumi littafin Allah, ina ruwanmu da ina ruwanku da namu? Ku riƙe naku mana. Ko ku abin da kuke so mu ma mu shigo cikin fahimtar taku, mi ta yaɗa ƙazantar da kuke yaɗawa, mi ta yaɗa fasikancin da kuke yaɗawa, mi ta yaɗa shirkar da kuke yaɗawa. Ƙazamai irin ku, fasikai, kangararru, mujirmai irin ku, har kuna da bakin waye da za ku yi magana akan mu? To ku suwaye a cikin addinin Musulunci? Ku suwaye a cikin addinin Musulunci? Mu aje mu ma mu zo mu shigo aƙidar ku ko? Ku fa yanzu kun ma wuce ma Inyas ɗin shine Allah, ku ma allolinku ne, ku ma allolin kanku ne, kamar yadda gashi kuna faɗi da kanku.
Na ce sayin namu da antima shi ma. Na ce sayin namu da Anti ma shi ma Allah ne. Yace sai nawa da anti ma shi ma Allah ne. To ni ma mai zikirin nan kai ma Allah ne. Kowa Allah ne kuma ni ma Allah ne. Allah Allah ne. Allah.
Kun ji yanda da suna cewa Inyas Allah ne, yanzu sun aje Inyas ɗin a gefe, sun buge shi, sun wuce, su ma sun kai matsayin da za su kira kansu Allah. To lamarin addini ba abun wasa bane. Addinin Musulunci, mu da muke addinin Musulunci, mu muka san Musulunci, mu muka san littafin da Allah ya saukar, Alƙur'ani, mu muka san menene Allah ya ce. Idan muka shiga cikin Suratul Ali Imran, a farko menene Allah Subhanahu wata'ala yake cewa? Yake cewa Allahu la ilaha illahu, shine alif lam mim, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum. Allah Subhanahu wata'ala ya ce Allahu, Allah shi kadai, la ilaha, ba wani abin da za a ba wani abin bauta, illa huwa, sai dai shi Allah. Alhayyu, Allah shine rayayye wanda baya mutuwa. Fatawakkal alal hayyul ladzi la yamutu, inji wata aya. Ku Inyas ɗin da kuka dogara da shi yanzu yana ina? Wai Inyas ɗin da kuke kira kuke cewa shine Allah, wanda yanzu ba shi a raye, kun wuce matsayin ku kira shi Allah, kuna kiran kanku alloli, Inyas ɗin yana ina? A Ingila fa ya mutu fa. Tsoron mutuwa ya kai shi neman magani, ya mutu a hannun Turawa fa. To yanzu shi yana ina? Ya mutu. Saboda haka Inyas ba abun bautawa bane. Kuma ɗin za ku mutu. Gangancin ku ne nan da ɗagawar ku ta kai kuke cewa ku Allah ne. Za ku je ku haɗu da Allah da ya halicce ku. To Allah shine alhayyu rayayye, alƙayyumu kuma shine tsayayye wanda ko da a cikin aiki yake. Allah shine kira. La ilaha alhayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi. To kaji, Allah shine ya saukar a gare ka, ya kai Annabi Muhammad, alkitabu, wannan littafi na Alƙur'anin da kake cewa ba zai yiwu a fahimce shi shi kaɗai ba, sai an fita wajen shi. Allah ne ya ce ya saukar da shi bil haqqi, dan gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wallazi awhayna ilayka minal kitabi huwal haqqu. Saboda haka Alƙur'ani gaskiya ne. To da Alƙur'ani ya zo me yayi? Musaddiqan lima baina yadayhi. Alƙur'ani ya zo yana gaskanta abin da ya riga shi zuwa, littattafan annabawan baya, irin su Injila, Attaura, Zabura, Suhufi Ibrahim, gashi nan littattafan annabawa. Alƙur'ani ya zo gaba ɗaya ya gaskanta su. Amma banda wanda fa yanzu kake cewa mu je mu nemi bayani a cikin su, banda su. In dai littafi ne na annabi ya zo ya yi wafati, an gama saukar da Alƙur'ani aka rubuta shi, kowa ya rubuta shi, kowa ya ƙarya ne, ba zai kai zuwa ga Allah ba. Shirka ne karanta shi, ƙazanta ne, najasa ne, datti ne. Allah kai mana tsari da shi. Kuma ba su karanta shi, Allah ya shirye ku. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala tawrata. Allah ya ce ya saukar da at-taura wal injila da kuma injila min qablu, tun can gaba, hudan linnasi, kuma shiriya ne ga mutane. Wa anzala al-furqan, Allah kuma ya saukar da al-furqan, shine ainihin abin da ake rabe gaskiya da ƙarya, Alqur'ani. Allah ya ce innal ladzina kafaru bi ayatin lahi, ka sani waɗanda suka kafirce da ayoyin Allah, irin ku, irin su, irin su da kuke cewa Alqur'ani ba zai yiwu a fahimce shi ba, Allah ya ce lahum azabun shadidun, suna da azaba matsananciya. Wallahu azizun zuntiqam. To saboda haka wallahi a shirɗinku in kana cin tsakar ƙasar tsakar gida kake yi ta shuri. Ku dai can da ku da su Jamilin wancan ɗan Baucin da kuke ta musayar yawu, ku je ku yi ta yi. Su ƴan ƙungiya, ku ƴan ƙungiya, duka jemagu ne kuke faɗa akan reshe, ku je akan reshe, ku je ku yi ta faɗawa. Ku gaji ku faɗa ƙasa, daga nan ku zarce rijiya. Amma mu kan mun riƙe Alƙur'ani, littafin Allah ne, kuma tsani ne wanda zai kai mu har zuwa ga Allahu.